أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa darasin da muke ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon tabbaka karantarwa na wannan littafi musamman wajen kyautatawa 'yan uwa da makusanta da duk wani wanda yake da haƙƙi a kanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon sauke wannan haƙƙi ɗin. A yau da ikon Allah ina fatan shine zai zama darasi na ƙarshe kenan, darasi na 15 a cikin Silatul Arham insha Allah, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai. Mun dace da cewa littafin da muka kammala gabanin wannan, Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam, darasi 15 muka yi muka kammala. Wannan ma kuma da ikon Allah fatan da muke idan mun kammala shi a yau zai zama darasi 15 daidai wa daida. Dada kuma da cewa da ya dace mu kammala sati da ya gabata, amma saboda bukatuwa na wasu daga cikin 'yan uwa da suka tafi gida, musamman hutu da aka bayar na zaɓe, ba su samu ikon zuwa ba, sai suka roƙi don Allah a yi aiki da damar a yi wani abun aka dawo yau sai a kammala. Tare da wasu daga cikin sun sake roƙon wai yau ɗin ma a daga. Na ce a wannan ba zai yi ba, yau kan sai dai a yi haƙuri insha Allahu ta'ala. Wanda baya nan yau kan sai a yi me, sai a ci da rabonsa kenan ko? In kuma yana bin mu ta yanar gizo to zai iya haka, in ko ba haka ba daga baya sai ya nemi darasin da aka yi. Sati da ya gabata sai muka yi nasiha akan jarrabawa ta rayuwa, musamman dangane da gobara da suke ta aukuwa a kasuwanni daban-daban a jihar Kano, Plateau da kuma recently wanda ya faru a Monday Market na Maiduguri. Mun yi nasiha ranar Lahadi, ranar Alhamis Allah ya sa Na samu kaina a cikin Monday Market din. Na ga jarrabawan da ta shiga ciki a lokacin karatun. Na ce a wata riwaya an ce kusan rabin kasuwan, wata an ce kusan kashi 80. Bayan na je kasuwar daga baya nake hira da shi gwamna din, Professor Zulum, yake ce mini ai kasuwar yadda ka ganta nan kashi sama da 99 cikin 100 ya ƙone, kuma na ganta haka. Abinda kawai bai ƙone ba daga masallaci sai wani ofis na administration, waɗannan ƙwaya biyu su ne, amma kusan dukkan shaguna sun ƙone. Kuma abin da aka rasa a kasuwar, ya ce ninkin ya yi fintin kawwa naira biliyan 500, ya yi fintin kawwa naira biliyan 500. Ya ce kamar yadda na faɗa a darasin, gwamnatinsa ta ba da gudumawa na gaggawa na naira biliyan 1. Ya ce in za a zaga a cikin kasuwar, akwai wanda ko naira 50,000 ba za a iya samu a raba musu ba. Watakila za ka raba wannan kuɗin a kasuwar sai dai a samu naira ko 20,000 20,000. Akwai waɗanda shagon mutum ɗaya kuɗin da ke ciki da kayan ya fi naira biliyan 5. So kaga an ka bashi 20,000 ba zai rena ba, amma dai lalle ba a je ko ina ba. Eh, ba a je ko ina ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya canja musu da mafi alkhairi, kuma Allah Ta'ala ya ba wa gwamnatoci da masu arziki damar tallafa musu. Muna roƙon Allah ya sa su ci jarrabawa ɗin, kuma mu ma Allah ya sa mu ci kowace irin jarrabawa. Allah Ta'ala ya mayar musu da sakamako wanda yake mafi alkhairi. Na daɗe ban ga abin tausayi na dukiya da ta lalace irin wannan abun ba. Gaba ɗaya cikin kasuwar ba wani abun da ya saura, duka shago da komai da komai ya lalace, duka shagunan sun lalace, ba wani abun da ya saura a wurin. Wasu ba su da komai da ya saura in ba wannan ɗin ba, kuma Allah Ta'ala ya jarabe su da rasa shi. Muna roƙon Allah ya canja musu da mafi alkhairi. Kuma kamar yadda na faɗa, jarrabawa mai imani bai rabuwa da ita, sai dai kawai hatsarin in kana da imani shine kar ka yi rashin sa'a Allah ya jarraba ka da jarrabawa mai nauyi dalilin ta kai barin imaninka. To wannan shine hatsari. Ashe yasa in za mu roƙi Allah ba ma cewa Allah kar ka jarrabe mu, saboda me? Saboda da imani da jarrabawa suna haɗa waje ɗaya ne, ba sa rabuwa. Sai dai mu ce Allah kada ka jarrabe mu da abun da imanin mu ba zai iya ɗauka ba. So yana da kyau ka roƙi Allah kar ya jarrabe ka da abun da ya fi ƙarfin imaninka. Ya zama duk jarrabawan da aka maka ya zama gejin imaninka zai iya ɗauka, kuma ka yi haƙuri ka dogara ga Allah. Amma hatsari shine kana da imani, ɗan imanin watakila bai wuce kashi 50 cikin 100 ba, aka jarraba ka mai nauyi kuma sai ka yi barin imanin. Jarrabawa ta zo ka yi asara ko na rai ko dukiya ko lafiya, kuma ka zo ka barar da imanin, an yi biyu babu. Shi yasa addu'a mu roƙi Allah ya jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Amma ba makawa in kai imani da Allah sai ya jarrabe ka, dole sai da jarrabawa ake shiga aljanna. Allah Ta'ala ya sa mu wanye lafiya. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 15. Yau muna cikin watan Sha'aban, shekara ta 1444 insha Allah. Nawa ga wata? 15 ga watan Sha'aban insha Allah, haka ne? 12 ga watan Sha'aban, haka ne. Sati da ya gabata bakwai, zai zama 12 ga watan Sha'aban. Muna da kaman kwana 17 ko 18 zuwa ga watan Ramadan. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Daidai ina za mu tashi? Shafi na, na'am, ok, shafi na 44 ko? Daidai kan qala al-imam an-Nawawi rahimahullah. Imam an-Nawawi Allah ya masa rahama ya ce, shine Abu Yahaya Zakariya bunu Sharafuddin kenan. Ana masa alkunya da Abu Yahaya, kuma sunansa shine Zakariya bunu Sharafuddin rahmatullahi alai, shine mai sharha na Sahihu Muslim. Wannan magana din da malam ya nakalto tana cikin sharhan Sahihu Muslim a mujalladi na 7, shafi na 87. Na'am. Imamun Nawawi Allah ya masa rahama ya ce fi hadhal hadith fawaid minha. A cikin wannan hadisi akwai fa'idodi da yawa, daga cikinsu ga kaɗan. Wani hadisi? Hadisi na baya da muka karanta yana shafin baya, shafi na 43, riwaya na Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, riwayar Bukhari rahmatullahi alai.
Hadisi na 2230, wanda Jabir radiyallahu anhu ke cewa wani mutum daga cikin Banu Uzra na Al'ansar ya zo wajen Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yake gaya Manzon Allah yana da bawa nasa da yake so ya yanta shi a bayansa, shine an duburin. Sai fiyayyen halitta ya ce, "Alaka malun gairu? Bayan wannan kana da wata dukiya?" Sai ya ce, "A'a, ita kare na mallaka." Fiyayyen halitta sai ya daga dabbar bawan, ya ce, "Wa zai saya?" Sai wani sahabi ya saya bawan. Yana sayansa kuma sai ya karɓi kuɗin, sai ya bashi. Sai ya ce, "Ka ɗauki wannan kuɗin ka fara biyan bukatun kanka. Idan ya saura, abin da ya saura ka biya bukatun iyalanka. In ya saura, abin da ya saura ka taimaka wa makusantanka. Idan ya saura, sai kuma ka ci gaba da haka za wa haka za, ka yi ta saukowa ƙasa ƙasa har inda abin ya ƙare shi." A wannan hadithi muna da koyon darussa da yawa. Kaga shi manufarsa yana so ya aikin alkhairi, amma fiyayyen halitta sai ya ce ka fara da kanka da iyalanka da 'yan uwanka, sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa Imamun Nawawi rahmatullahi alai, Abu Yahaya, ya ce al-iftida bin nafaqa bil madhkur ala hadha tartib. Idan muna son mu ciyar fi sabilillahi, ana so mu ciyar ne a bisa ga wannan jerantawa din. Yadda aka kira abun a jere, haka ake so mu ciyar. Da kanka da iyalanka da 'yan uwanka, sai ka ci gaba da sauka ƙasa. Ba daidai ba ne ka iyalanka ba abinci sai ka hana su, ka ɗauka ka ba wa makwabta. Ba daidai ba ne. Sai dai babu laifi idan ba zai isa ba, ka ɗauki wani ɓangare ka ba wa iyalanka rabi, rabin sai ka ba wa makwabta. Wannan ba laifi ba ne. Saboda me? Saboda abin da Allah ya baka, an baka daman ka raba biyu, ka yi aiki da wani ɓangare ka taimaki wani. Amma ka hana iyalanka sai ka ba wasu, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa a dukkan abin da za mu yi na sadaka, da kanmu da iyayenmu da iyalanmu, ‘ya'ya da ‘yan uwa sun fi kowa haƙƙi a kan sadakar da za a yi ta fi sabilillahi. Mafhum? Tayyib. Amma idan kuma sadaka ce ta farilla kamar zakka, to wanda ke nesa da kai ya fi haƙƙi akan wanda yake makusancinka. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce wa minha, daga ciki, annal huquqa wal fada'ila idza tazahamat quddima al awkat fal awkat. Lalle annal huquqa, haƙoƙi, responsibilities, wal fada'il, da kuma falala da ake samu na ayyukan alkhairi, idza tazahamat, idan suka yi yawa, ya zama sun yi yawa bukatun mutane, kuma akwai constraint na resources, quddimal aukat fal aukat. To ana so ka duba, ka samu scale of preference, ka yi aiki da abin da muka ce science of prioritization, sai ka jera abubuwan da suka fi muhimmanci one after the other. In ka duba sai ka yi number one, in kuɗin ya saura ka zo ka yi na biyu, in ya saura ka yi na uku, har inda zai kare. Don haka sai ka duba bukatun wanne suka fi muhimmanci. Mafhum? Tayyib. Matsala biyu kake da shi a cikin gidanka, kuɗin ba zai isa ba. Kuɗin maganin 'ya'yanka ₦50,000, kuɗin maganin iyalanka 50,000, 100,000, kuɗin ɗinkin yaranka ₦100,000. Wanne za ka gabatar? Lafiya ɗin ya fi muhimmanci akan kayan sawa. Shi ne kaga ko cikin iyalan ne ana fara da al'aukat, abin da ya fi mai muhimmanci, ya fi tabbatuwa. Haka ake a ƙa'ida. Shi yasa a kuma ko a ibada kana farawa da farilla ne, sai ka zo zuwa ga kan nafila. Shi yasa ba a so ka shagalta da aikin nafila ba ka farilla. Misali, a ce mutum zakkar da ake bin sa naira miliyan 2 ne, bai cire zakkan ba, amma kuma a Ramadana sai ya ciyar da naira miliyan 5, kuma sai ya ƙi yin zakka. Kaga aikin bai yi ba. Wannan farillan zakkan shine na farko. Ba da zakkan muhimmancinsa ya fi ciyar wanda zai fi sabilillahi a watan Ramadan. To duk abin da muke, mu riƙa gane menene fiqhul aulawiyat namu. Fiqhul aulawiyat iya da muhimmanci. Menene prioritization dinmu? Yaya scale of preference dinmu yake? Waɗanne ababe suka fi muhimmanci a rayuwa mu fara da su? To sai mu jera, sai mu fara haka. Duk inda resources suka kare ko kuɗin ka ya kare, sai ka tsaya a wurin. In wani ya shigo, sai ka ci gaba daga inda ka tsaya. Amma a fara da abin da ya fi muhimmanci. Kuma wannan yasa shi yasa kana da iyali sai ana musu nasiha. Ba dukkan mata ne ke da fahimtar fiqhul aulawiyat ba. Wannan fiqhun mata ba su cika fahimtarsa ba. Mace in ka biye wata, za a tafi hutu holiday Dubai, Amma ba ajiye kuɗin makarantar yara da za a biya na tam da za a shiga ba, sannan kuɗin hayan gida ba a biya ba, amma bai dame ta ba. Inda za a je a huta a yi shopping to yayi. To abokanan zamanmu ne, ɓangarenmu ne sosai da dabara sai a zaunar da su a ce hajiya an fahimci haka, amma kuɗin makarantar yara da kuɗin rent ɗin nan a Abuja gara mu fara su. In Allah ya kawo wani abu bayan nan tukuna sai a je a huta. Amma ba fa hutu ba, ko umra za a je fa gara a biya kuɗin makaranta da kuɗin haya gabanin a je a yi umra ta nafila in ba ta farilla ba ne. To balle kuma zuwa hutu. Shi yasa dole wani lokaci in kana da preference sai kana engaging iyalanka da dabarbaru, ka yi ta mata bayani. Fahimtar iya da wahala in suna son abu, amma dole haka za ka yi ta yi kaman karatun kurma, a yi ta yi, a yi ta yi, kuma ana bin bayan wannan da addu'a. Kuma kada wai ka gaba ta gane ba ka fara zage-zage, ba a haka. Su hankalin nasu haka yake. Shi yasa fiyayyen halitta ya ce musu naqisatu aqlin wa dinin. Shekarunsu duk shekarunsu kamar shekarun yara ne mata. Mace za ta iya kai shekara 70 ko shekara 60 ko 80, in ta yi wani abu sai kamar yaro ya dan shekara 5 ko 6 yi. To amma kar ka duba iya wannan kasa nata, duba alkhairanta kuma tana da alkhairai ninkin ba ninki. To shi sa a ka'ida in ka duba alkhairansu sai ka ga kuma ai ya tunkuɗa kurakuran da suke yi, sai ka ga babu dalilin ta da jijiyar wuya ko zagi. Mafhum? Tayyib. Wa minha, daga ciki, annal afdala fi sadaqati tatawwu, lalle falala a cikin sadakan nafila ayyuta nawwa'aha fi jihatil khair, shine ayi ƙoƙarin sarrafar da sadaka din a nau'uka daban-daban na alkhairi, wa wujuhil bir, da kuma sauran fiskoki na nagarta, ayyuka da suke na nagarta, bi hasbil maslaha, gwargwadon yadda maslaha ta karantar. Wala yunhasar fi jihatin bi ainiha, ba a takaita aikin alkhairi a fiska ƙwaya ɗaya, sai a yi tayi da yawa, a yi wannan fiskar, a yi wannan fiskar, a yi wannan fiskar. Me dalili? Ba musamman za mu yi dalilinsa Allah ya gafarta mana ya ba mu aljanna ba. Shi yasa duk ayyukan alkhairi da muke muna lalume ne a cikin haske, amma ba mu da yaƙinin daidai ina ne za a dace. Sai kai kowane irin ayyuka na alkhairi, irin yadda sahabbai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu suke yi. Duk aikin alkhairi in ka kira zaka samu suna aikata shi. Duk wani aikin alkhairi ana yin sa. Kar ka takaita rayuwarka akan alkhairi ɗaya, ka riƙa yin alkhairai dubbai idan ka samu dama. Kuma kar ka takaita ibada zuwa ga nau'i ɗaya ko ciyarwa ƙwaya ɗaya, ka yi su nau'uka daban-daban gwargwadon halin da ka samu. Saboda in ba a karɓi wannan ba, insha Allah ta'ala za a karɓi wancan. Abin da muke mantawa a fa duk duniya, rayuwar duniya da muke ciki muke ibada, wallahi azim babu jarrabawa da fitina da ta kai rashin sanin shin aikin da kake yi ana karɓa ko ba a karɓa. Babu jarraba da ta kai wannan rashin yaƙinin cewa ayyukan nan, sallah, zakka, azumi, aikin hajji, ciyarwa fi sabilillah, da duk ayyukan alkhairi na farilla da nafila, rashin yaƙinin shin ana karɓa ko ba a karɓa, babu fitina da ya kai wannan. Ya Allah, muna roƙon karɓi ayyukan da muke yi, ayyukanmu na alkhairi, Allah ta'ala ka amsa mana, ka sa mu dace a cikinsu. Na'am. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha annaha qalat, daga Ummu Salma Allah ya ƙara mata yadda ta ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, halli ajirun fi bani Abi Salama, shin manzon Allah zan iya samun lada a cikin zurriyar Banu Salama ‘yan uwana, unfiqu alaihim, idan ina ciyarwa a kansu, walastu bi tarikihim, ni ban bassu a cikin kunci ba, hakaza wa hakaza, a nan ba su da abinci, can ba su da kuɗin magani, ba su da wajen zama, ni ina da hali, idan na ciyar da su ina da lada? Sai ta ce wa inna ma hum baniya, kuma su a matsayin kaman 'ya'ya suke gare ni, su Banu Abi Salama kaman 'ya'yana ne, in ji Ummu Salama. Shin idan na taimake su akwai lada a ciki? Wanda a magana mafi inganci a daidai lokacin da daman su ma ba musulmai ba ne, amma sai ta tambaya akan taimaka musu akwai laifi idan dai ina da lada. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa na'am, laki fihim ajrun ma anfaqti alaihim, idan kika ciyar a kansu tabbas kina da lada.
Wannan ke bayyana mana ɗan uwanka na jini ko ba musulmi ba ne, kaddare na bautar rana ne, a'a kaddara addininsa na Christianity ne, a kaddara ma bayi da addini, sai ya buƙaci ka ciyar da shi, ka taimake shi da kuɗin magani, idan kai a wurin Allah kana da lada. Shi musulunci bai karantar da mu aibata wanda ba su gane addininmu ba. Abin da ya karantar da mu shine kyautata musu don su gane kyan addinin musulunci, wajen kyakkyawar magana gare su, wurin sakin fiska gare su, wurin taimakonsu da kuɗin abinci, kuɗin magani, kuɗin makaranta, cikin dukkan abin da bai saba wa Allah ba. Idan ka taimaki wanda ma bai yadda da Allah ɗaya ba, idan ka taimake shi Allah zai baka lada, matuƙar ba cikin saban Allah ba ne. Idan abu kamar sabon Allah ne ce ban kuɗi in sha giya, sai ka ce a wannan bai halatta ba. Amma abincin da zai sha, ruwan da zai sha, kuɗin gidan haya, kuɗin magani, kuɗin taki yayi noma, a'a kuɗin 'ya'yansa a makarantar sakandare ko a jami'a suna karatu, duk wanda ka taimaka masa da ikon Allah, Allah zai baka lada. Ko da ku addinin ku ba ɗaya ba ne. Shi addinin musulunci ba wai karantarwarsa shine wai ka riƙa tozarta wanda ba musulmi ba, a'a karantarwa shine ka kyautata wa wanda ba musulmi ba don ya gane addinin ka addinin kyautatawa ne, addininka addinin ihsani ne, addininka addinin mutuntawa ne, addininka addinin tausayi ne, addininka addinin jinƙai ne, addininka addinin adalci ne. Waɗannan ɗabi'un sai su sa ya fahimci addinin fahimta ta hakika. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi iya cikin Bukhari, hadisi na 5369. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa, tasaddaqu, ku yi sadaka, ku yi taimakekeniya da dukiyarku. Faƙala rajulun ya Rasulallah, sai wani mutum ya miƙe ya ce, ya manzon Allah, indi dinar, ni a wurina akwai dinar. Kaman ka ce a wurinka akwai kuɗin sadaka, min babil misal ka ce kana da naira 200,000 na sadaka misali kenan. Faƙala, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ce, tasaddaq bihi ala nafsik. Sadakan farko ka yi sadaka da kuɗin akan kanka, ko ka yi investing ɗinsa a kasuwanci, ko ka biya kuɗin hayan shagonka, ko ka sayi mashin ɗin zuwa wurin aiki wanda zai taimaka maka dan gaba ka samu alkhairi ninkin baninki. Faƙala, sai ce, wa indi akhar, bayan wannan dinar ɗin akwai wani ƙarin dinari na biyu, shi kuma yaya zan yi da shi? Faƙala ya ce, tasaddaq bihi ala zaujatik, wannan kuma sai ka ba wa iyalinka. Idan iyalinka ɗaya ne sai ka bata, in biyu ne ko uku ko huɗu sai ka ba su su raba. Shine tasaddaq bihi ala nafsika, kaga daga kanka sai aka sauko kan iyalanka. Qala, ya ce, wa indi akhar, bayan dinar na biyu kuma akwai na uku ya samu, yaya zan yi da shi? Qala tasaddaq bihi ala waladik, ka ba da sadakansa zuwa ga ɗanka, wato ‘ya'yanka, ka taimaka wa ‘ya'yanka da shi. Wannan yake bayyana mana a sadakar nafila hatta ‘ya'yanka ya dace ka riƙa kyautata musu daga abin da kake samu. In ba haka ba sai su zo maroƙa. Duk ɗan adam, musamman irin rayuwar mu ta yanzu, da kusan duk wani motsi sai kuɗi ya mutu. Duk wani motsi da aka yi sai kuɗi ya mutu. Kuma rayuwar da da muka tashi akwai sauƙin jarrabawa. Kawai abin da iyayenmu suka yi muna ƙanana, an saya mana keke. Keke na samu fili wacce take mai sauƙin tuƙi, da ina da 'yar keke ta mai kyau 'yar ƙarama, ita zan hau in tafi makarantar junior secondary school na ta yawo na da ita, ba abin da ya dame ni. Idan baba ta Allah ya ji kanta na da aike, zan hau keken na in tafi je kada farin, tafi Tudun Wada, in tafi Yarwa Gada, ko ina ake da aika zan hau in je in tafi. Ba shan mai a cikinta, babu telefon bari a ce lokacin za a sa mana kuɗi a waya, babu intanet ɗin balle a ce za a yi browsing. Duk waɗannan kacaniyar babu ita. Tsanani in ka ɗan yi tafiya aka baka ɗan kwabo kaza ko ɗan sile kaza a hanya, ka samu ko mai mazar kwaila ka taɓa, ko ka samu wata tayi dindikwalo ka ɗan tsaya ka ɗan saya ka taɓa, haka ake yi. Ai shine abin sha'awan da, ko ka samu aduwa ka saya, ko abin da yanzu duk yaran yanzu ba sani ba, sai dai su shawarma, su ice cream ko. To yanzu ice cream da shawarma man kace a jiya sosai a kashe 20,000 a kansu.
Su dan wannan ɗin masu aji a kashe. Kuma yaran Abuja ba da ba ka zo kana musu maganan wai aduwa da ɗinya da goro ba su fahimta, ba sa ganewa. Ita ce matsalar. Allah ba su cika ganewa ba. Zamani ne ya canja da yawa. Yanzu ka tambaye su irin su dindikwala, wani ma bai san me dindikwala ba ko? Eh? Baka san shi ba? Akwai wanda ya san shi a nan? Akwai wanda ya san ragadada? Ka san ragadada? Wannan kan ka san shi. Da fa su ne kayan daɗin. Ka je ka samu kunun zaƙi a ɗiba a baka mai sanyi ka sha. Shi kenan, lokacin daɗin ya ƙare. Daga baya aka fara maganan soɓo, ko ba haka ba ne? Ko tsumi. Ai da su ɗin ne. Yanzu duk yaran yanzu ba su gane waɗannan ba. Shi yasa in kana da yara suka zama Abuja, kada kai su gida an yi hutu can, su je ƙauye su zauna, su sha aduwa, su sha tsada, su ci goruba. Allah ya samu wanye lafiya. Don haka ya ce tasaddaq bihi ala waladik, sai kai sadaka ga wannan ga ɗanka ko ga 'ya'yanka. Qala indi akhar, sai ya ce akwai na huɗu bayan wannan. Fatasaddaq ala khadimika, ya ce sai wanda suke.
Tambaye shi me dalili. Kai ko da ba mai ilimi ba ne, ka tambaye shi me dalilin ka na yin kaza. In ya faɗa sai ka ji iya da dalili ko bai da dalili. In iya da dalili da ya fi naka ƙarfi sai ka da, in babu tukunna sai ka yi inkari ka gyara masa. Shi yasa Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ya buɗe babi a cikin littafinsa Aljami as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari da cewa babul ilmi qabla al-qawli wal amal, shine babin neman ilimi gabanin aiki ko magana. Wato ko magana ba a so kai a matsayinka na musulmi sai ka yi shiru har sai ka samu ilimin halascin ka yi magana. Don in ba haka ba, akan magana kadai sai ta ɓata imanin mutum gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa lu'inu bima qalu, ai bai ce bima fa'alu ba, an tsine musu dalilin abin da suka faɗa. Magana ce kadai ta sa aka tsine musu. Me dalili? Shine magana da jahilci. Dalilin wani Allah ya ce an tsine musu. Bima qalu fa ya ce, bai ce bima fa'alu ba. Wa lu'inu bima qalu. Mamarta ce ta zo, ai ka ga bisa ga ɗabi'ar ɗan adam sai ka tsaya tambaya akan mamarka ka taimake ta. Amma duk da haka Asma bintu Abi Bakarin ba ta yi ba, ta ce fastaftaitu Rasulallah, sai ina nemi fatawa a wurin manzon Allah tsira da abincin sabbata gare shi. Faƙultu, na ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, qadimat alayya ummi wa hiya raghiba, mamata ta zo tana mai buƙatuwa gare ni, ba ma wai ragiba fil islam ba ne, a tana da kwaɗayin wani abu da ni na mallaka. A fa asilu ummi, shi zan yi sadar da mamata? Qala na'am. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce zaki sadar da ita. Yace me? Sali ummaki, ki sadar da mahaifiyarki zuwa ga abin da take da shi na me? Na buƙata. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 2620 kamar da na faɗa a baya. Ki sadar da ita. Wannan ke bayyana wa iyaye ko mushrikai ne ana taimakon su. Ko da ba su yadda akwai Allah ba, za ka ciyar da su, za ka tufatar da su, za ka ba su wajen zama, za ka ba su kuɗin kashewa, za ka kai su asibitin ba su da lafiya, za ka musu ɗinki. Dukkan bukatu na yau da kullum kana da hali, iyayenka suna buƙata, ko ba su amince akwai Allah ba, haƙƙi ne ka taimake su. Wannan fa shine kyakkyawar mu'amala da musulunci. Abu ɗaya ne ba za ka yi ba, shine ba za su kira ka zuwa ga saɓon Allah ka saɓa masa ba. Shi yasa dole mu san yaya ɗabi'un ƴaƴa na ƙwarai suke yadda musulunci ya karantar. Amma ba za ka yi me? Ba za ka yi shirka irin yadda suke ba, sai dai ka kyautata musu. Me dalilin ba za ka yi shirka ba? Na'am, saboda Allah ya hana akan kar ka musu, kar ka yi shirka. Me dalili? Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wannan zai zama cikin Suratul Luqman ko? Aya ta 14 kenan ba? Zai zama ta 14. In ka ɗauki gaba ɗaya ayoyin wurin ma duka suna da nasaba da karatun da muke kyautatawa, kyawawan mu'amala na musulunci. Kyawawan misali da Allah ya ce walaƙad ataina luqmana al-hikmata an yashkuru lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تسير خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب من كان مختالا فخور. واقصد في مشيك Waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Daga aya ta 12 zuwa ta 19. Walaqad atayna Luqmana al-hikmata an yashkura lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Ce ta 12. Idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ita ce ta nawa? 13. Wa wasaina al-insana biwalidai hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya masir. Ta sha nawa? 14. To wa in jahadaka da 15. Wa in jahadaka ala an tush, wato a hada suke 14 da 15 din. Wa in jahadaka aya ce. Don haka 14 da 15 ne. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Wato ta 14 ne sai na hada ta da 15 din da yake hada suke, amma aya biyu ne. Mafhum? Tayyib. Wa anil Miqdad bunu Ma'd Karabin. Wa anil Miqdad bunu Ma'd Karabin. Wannan hadithin iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadithin 455. Annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ji manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi na cewa ma at'amta nafsaka fa huwa laka sadaqa. Abinda ka ciyar da kanka a wurin Allah a matsayin kayi wa kanka sadaka ne. La ilaha illallah. Wallahi musulunci da daɗi. Wallahi ina mugun son hadisin nan. Ka sai abinci ka ci a musulunci ladan sadaka ne. Ma a ta'amta nafsaka fa huwa laka sadaka. Wannan sadaka tana da daɗi wallahi. Wallahi hadisin yana mugun burge ni. Wato shi ka ciyar da kanka sadaka ne, in banda musulunci na azuye da wannan. Mun taɓa magana da wani aboki na haka shekaru da dama, yana challenging aure, cewa aure ma gaba ɗaya bai da amfani, yana cewa celibacy shi yake da muhimmanci, ka zauna baka da mata. Na ce me dalili? Ya ce saboda in kai aure iyalan da hidimar 'ya'yan zai ɗauke hankalinka daga bautar Allah. Na ce to amma mu a musulunci ai hidimar tasu ma bautan Allah ne. Ya ce do you mean it? Na ce yes. Ciyar da iyalai, tufatar da su, wajen zama, saya musu magani, mu ibada ne. Ya ce ok, to abin naku ya fi namu kyau kenan. Na ce to kai ka ba wa kanka fata ba, amma mu duk wannan sunansa ibada ne. So da haka ba hana mu ibada yake ba, mu shi wannan din ma ibadan ne. Ciyar da iyalanka yi ibada ne mu a wurinmu, tufatar da su ibada ne, duka in kai lada ake baka. So kaga ke da mu wannan shine ibada. Wa ma at'amta waladaka fa huwa laka sadaqa. Abinda ka ciyar da ɗanka shi ma sadaka ne. Wa ma at'amta zawjaka fa huwa laka sadaqa. Abinda ka ciyar da iyalinka shi ma sadaka ne. Wa ma at'amta khadimaka, abinda ka ciyar da mai maka hidima, fa huwa laka sadaqa, shi ma sadaka ne. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Tsira da aminci su tabbata akan Annabinmu Muhammad wa ala alihi da iyalansa wa ashabihi da sahabbansa ajma'ina ga baki ɗaya. Wannan shine darasi na ƙarshe. Mun yi darasi zai zama 17 yau kenan ga 12 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1444. Ran yaushe aka fara darasin? A'a, ban ce kowa ya buɗe ba, kar kowa ya buɗe. Mun fara darasin nan tana ranar 3 ne ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1443. Sai muka yi darasi ɗaya, muka ƙetare ɗaya, muka yi biyu, uku, sai muka tafi hutun sallah, hutun azumi. Sai muka yi azumi tafsiri, aka yi hutu, aka yi Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Ula. Muka dawo ranar 20 ga Jumada Ula shekara ta 1444, sai muka yi darasi na huɗu. Yau kuma sai muka dawo. Insha Allah zan iya baku ran da aka yi kowane darasi da ranar wata din. Zan iya da ikon Allah, alhamdulillah zan iya yi.
Takaddun da na karantar da su shekara 25, ina tuna ran da na fara da ran da na gama su, da kuma kwanakin da na yi karatu da kwanakin da na tsallake. Allah yakan taimake ni in hakaito su, in tuna su. Zan tuna su kuma ba sai na yi wani zurfin tunani ba. Allah yakan taimake zan hakaito su ranar da aka yi. Wasu abin da nakan karanta, nakan tunar da ran da aka karantar da ni a makaranta. In na je gaban malami ne a zaure, da yake mu gaskiya yawanci karatun zaure muka yi, ina tuna ran da na je na koyi karatun. Wani karatun har ga Allah ya kai shekara 35 ko abin da ya gama daga. Zan tuna ran da na je, kuma zan tuna kayan da malam ya sa ya koya mun. Zan tuna a daidai yadda ya koya mun, ina iya tuna shi. Duk darasin da ya nakan tuna kayan da malam ya sa a jikinsa yake koyar da darasin. Ina tunawa da taimakon Allah. Na'am. Allah shiga da malam, wani sirri ya wuce ka haddace Qur'ani? Eh, na ce wani sirri kake nema da ya wuce ka haddace Qur'ani? Hmm? Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya kyautata makwancinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta malaman da suka karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wanda suka yi addini hidima a wannan ƙasa tamu tun daga kafa ta har zuwa yanzu, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu. Musulunci ya shigo ta ɓangarori kamar biyu, ta ɓangaren Kanem Borno da kuma ɓangaren Shehu Usman Dan Fodiyo da makamantansu duka. Allah ta'ala ya ji kan duk wanda suka taimaka akan wannan hidima din. Muna roƙon Allah dukkan aiki na alkhairi da muke a yau, muna roƙon Allah ya mana tarayya da su a cikin lada. Duk hidimar da muke yi, dalilin foundation da suka gina ne yanzu ake ɗorawa a kai. Shi yasa muna roƙon Allah ta'ala ya mana tarayya a cikin dukkan aiki na alkhairi da muke yi, saboda mun karanta takaddunsu, mun rayu a cikin musulunci a wurin da suka shigar da addini, wurin da suka sadaukar da lokacinsu, wani lokaci da jininsu da dukiyarsu, addini ya kafu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu. Musulunci ya shiga cikin daular Kanem Borno bayan rasuwar fiyayyen halitta da ƙasa da shekara 50. Ƙur'ani ya iso har wurin. Kuma tun a lokacin a wani ɓangare namu na Najeriya ba a rabu da addinin musulunci ba. Wannan magana muna magana kenan sama da shekara 1300 da 'yan kai ana addinin musulunci. Wasu ɓangarori kuma ba su samu musuluncin ba sai shekara 100 da kaɗan da ya wuce. Wani ɓangarorin har yanzu ba su samu addinin ba, ba ma a kudanci ba, har a arewaci akwai wuraren da har yanzu ba a kai musu addini ba. Ko muna da wanda har yanzu ma guzawa ne, ba a taɓa zuwa aka musu nasiha na addini ba. Ina tuna 1999 zuwa 2000, shekara 23 da 4 da suka wuce, mun shiga wasu ƙauyuka a North East, wani ɓangare na jihar Gombe. Suka ce mana wallahi rabonsu da wa'azi tun lokacin Sardauna da ya zo ya musuluntar da su. Tun lokacin Sardauna ba a ƙara koma ba sai wannan zuwan da muka yi. Muka samu ya gida musu makaranta, sunanta Raudatu Sardauna. Ta ma lalace, ta yaye. Wannan zuwan da muka yi ne da muka dawo, muka nemi kuɗi, muka koma, muka je muka gyara makarantar, muka sayi takardu, muka ɗauki malami muka kai musu. Sarkin ya fito da carbi da Sardauna ya bashi tun zuwansa, ya riƙe shi, ya ce gashi nan tun zuwan ya bashi, da shi yake aiki har yanzu, da ya zo ya musuluntar da su. Tun da ya tafi ba ƙara zuwa ba. To har yanzu akwai aiki a kanmu. Yadda kake gaba kai kato mai zurfi ba, akwai ƙauyukan da in ka je yanzu a Najeriya ganin ka suke kamar Shehu Usman Dan Fodiyo ya dawo. Allah ya ji kansa. So wajibi ne a kanmu dan abin da muka sani mu riƙa tuna ƙauyukan garuruwan mu, wani irin guduma za mu bayar addini isa wurin. In ba mu da halin karantarwa, mu ɗauki nauyin wasu malamai da za mu riƙa haɗa kanmu, ko mu huɗu ko biyar ko 10 daga ƙauyuka, mu riƙa ba da 'yar gudumawa. Duk wata za mu ba da kaza a matsayin albashi wa wane wane, mu tallafa, mu ɗan sayi mashin ko wani abin da ya sawwaka ko mota, mu ce amfanin su a riƙa shiga ƙauyuka ana karantar da su addini. In ba haka ba, wallahi in mu mutu Allah zai tambaye mu akan haƙƙin su. Inda waɗanda suka kawo mana musuluncin zama suka yi irin yadda muke zaune a yanzu, da addinin bai je ko ina ba. Amma fiyayyen halitta da ya ce balligu anni walau aya, akwai sahabban da sun rasu a Afirka, Afirka ma ba wai wurare na kusa-kusa irin Ethiopia da musulunci ya daɗe da shiga a wurin, ko irin Sudan ko Egypt ba. A'a, hatta wuraren da suke nesa da wurin irin South Africa, musulunci ya isa waɗannan wurare ɗin. Ya tafi har Asia, sahabbai sun kai, sun shiga ruwa, sun ƙetare, sun kai musulunci wuraren. Wasu sun tafi hatta Amerika, sun kai musulunci a wurin. In na ce Amerika, ba ƙasar Amerika ba, hatta South America na shiga ciki, irin su Brazil, su Peru, su Argentina. In ka je Argentina akwai masallatan da sun kai shekara 800 da gina su. So wajibi ne akan mu kar mu riƙa takaita addini akan mu, gane waɗanda suke ƙauyuka a gida suna da haƙƙi a kanmu. Duk matsayin da Allah ya kai mu, kar mu manta da hidimarsu da ke kanmu, don Allah zai iya tambayan mu, wallahi azim, a filin kiyama akan haƙƙin isar musu da addini. Don isar da addini nan wajibi ne a kanmu gwargwadon yadda za mu iya. Wani a cikinmu zai yi da iliminsa, bai da kuɗi da zai taimaka, wani zai iya yi da kuɗinsa, wani zai yi da mulkinsa. To wajibi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa ya ba da abin da yake da shi, wani lokaci, wani kuɗi, wani dama da yake da ita, sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai a ci gaba da karantar da su addini da kuma kyautata musu mu'amala. Kyautata mu'amala iya da matuƙar muhimmanci a wurin karantar da addini. Kar mu riƙa muzanta wanda ba musulmai ba, kar ka riƙa zagin su dan ba su fahimci addini ba. Me dalili? Duk yadda suka muzanta, kai ka kyautata. Ai la yu'alajul khata bil khata, ba a magance kuskure da kuskure. Two wrongs can never make right. Ba yadda za a yi dan su sun yi kuskure kukuyi daidai din, kuma ku yi insisting akan yin daidai ko da ba su gane daidai din ba. Shari'a ta Allah ne, a hankali wata ran za su gane. Muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da ganar da mu addini. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ina ga za mu dakata a nan. Za a ci gaba da gani tun da akwai, muna da akalla kusan kwanaki nan gaba. Akwai 19 ga wata, sannan akwai 26 ga wata, duka a cikin Sha'aban, duka Lahadi ne. Mai yiwu akwai karatu biyu kafin Ramadan. Idan ina gari kuma ina da fursa da dama, mai iya yiwa ana iya aiki da damammaki din don yin nasiha kan koda azumi. A iya yin muhadara akan azumi ko wani abun da ke da muhimmanci gabanin nan, kuma mu ci gaba da tunanin wani darasi za a saka bayan Ramadan. A watan Ramadana kuma insha Allah, kamar yadda aka saba, akwai tafsirin maza da za a gabatar a nan kamar yadda aka saba insha Allah ta'ala, 5 saura kwata zuwa 6 saura kwata a tashi, ko lokaci mai kama da haka. Na mata kuma ranar Asabar da Lahadi insha Allah ta'ala za a ci gaba da yi. Na maza din ma mata na iya zuwa, na mata din ma maza suna iya zuwa, sai dai ba su shigowa inda ake karatun mata, suna zama daga ɓangaren da speaker ke kai musu ne. Don haka cewa tafsirin maza din da mata ba iya nufin wai jinsi ɗaya ba ne, kowanne na iya zuwa da ɗan uwansa. Amma sai dai in an ce na maza ne, to mazan ne a gaba muke karatu. In an ce na mata ne, to matan ne a cikin nan, ko kuma kuna waje. Shi ne kawai bambancin, amma kowanne mutum na iya zuwa a yi karatu da shi ya saurara insha Allah ta'ala. Za a ci gaba da ƙoƙari duk yadda lokaci ke da kunci, insha Allah za mu ci gaba da karantarwa din, saboda duk abin da muka sa a gaba a duniya ne ba abin da ya fi wannan din muhimmanci a wurina insha Allah. Karantar da addini din shine priority na ni a rayuwa, saboda ba abin da yake da tabbas kamar sa. In dai Allah ya sa a addinin mu muka yi nasara a duniya, a lahira muka yi nasara, to duk wani abu a baya mai sauƙi ne. Addini shine aulawiyya namu. Allah ta'ala ya taimake mu akan addini, ya yi aiki da mu wurin taimakon addinin musulunci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan shine ƙarshen darasi din insha Allah ta'ala. Malam bai rubuta yaushe kammala littafin ba, dan malamai suka yi sukan ce rana kaza suka kammala. Amma hikimar da yasa bai faɗa a nan ba, saboda a farkon littafin ya yi bayani da cewa me, da cewa bai rubuta muƙaddimar littafi ba sai bayan ya kammala rubuta littafin sai ya yi muƙaddima. To muƙaddimar da muka karanta a shafi na 3 a littafin ita ce ranar da malam ɗin ya kammala, shine shekara ta 1420 da nawa da shida, 2 ga watan Jimada Ula. Shine abin da ya faɗa a farkon littafin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don haka shi sa.